An zargi jam'iyyar ADC da rawar kai a shirin shiga zaɓen gwamnonin Ekiti da Osun. Wani jigo a jam'iyyar PDP a Najeriya, Seun Sowunmi, ya bayyana cewa zaɓen gwamnan na shekarar 2026 a jihohin Osun da Ekiti su ne za su zama ma'aunin ƙwarin da jam'iyyar ADC ke da shi, yana mai jaddada cewa a aikace ake samun karɓuwa ba da magana ba kaɗai. A wata tattaunawa da aka yi da shi a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, Sowunmi ya bayyana cewa an ga yadda lokuta suka bayyana jam'iyya ba ta yin nasara da hayaniya ko iƙirari, sai dai ta hanyar haɗa ƙwanji a zaɓuka na zahiri. Ya ce ADC na fuskantar ɗabi'u da halaye da ake gado daga tsaffin jam'iyyun siyasa a ƙasar, waɗanda ke buƙatar lokaci kafin jam'iyya ta tsarkake kanta. Sowunmi ya kuma soki jam'iyyar da abin da ya kira alamar rawar kai da kuma girman kai tun kafin jam'iyyar ta yi nasarar komai, inda wasu suka fara rawar ƙafar neman tikiti tun kafin a tabbatar da shigarsu jam'iyyar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta tabbatar da cewa za a yi zaɓen Ekiti a ranar 20 ga watan Yunin shekarar 2026, sa'annan ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Osun a ranar 8 ga watan Agustan 2026, ƙasa da shekara guda kenan kafin zaɓen 2027 a ƙasar. Hukumar ta ce tana aiwatar da matakan inganta amincin zaɓe, ciki har da tura wasu sakamakon zaɓen zuwa jihohi da gyare-gyaren na'urar BVAS da ake aikin zaɓen da ita. Manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya, ciki har da APC da PDP, tuni suka fara shirin fafatawa a waɗannan zaɓuɓɓuka da ake kallon su a matsayin goben kowace jam'iyyar kafin shiga zaɓen 2027. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.